A wani gari wanda yake kudancin Afirka a cikin ƙasar Hausa. Wata rana kuwa a cikin kasuwar ƙauyen Dandali, wata kyakkyawar matashiya mai suna Zainabu ta ga wata tsohuwa tana saida kayan gargajiya. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha ta mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Bai mu ci gaba. A gefen wannan tsohuwa kuwa da akwai wata tsohuwar jaka wadda ita Zainabu take tsammanin da akwai wani abu wanda aka ɓoye a cikin wannan jakar. Idanun Zainabu dai ya tsaya cak akan wannan tsohuwar jakar da ta gani a gefen wannan tsohuwar, yayin da jakar take kyalli yadda ka san da akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci a tattare da wannan jakar. Zainabu ta lura da abu ɗaya cewa tsohuwar nan ƙarfinta ya riga ya ƙare, inda zuciyarta sai ta cika da yin sata. A cikin zuciyarta sai ta fara saƙe-saƙen cewa wannan tsohuwar ba za ta san komai ba, amma kuma sai da ta tsaya tsohuwar nan ta juya kamar za ta ɗauko mata wani abu. Nan fa Zainabu ta sace wannan jakar ta ɓoye a cikin mayafinta. A lokacin da bata koma gida ba, zuciyarta tana cike da farin ciki. Bayan ta samu nasarar tserewa daga da wannan jaka zuwa gida, sai ta shiga gida. Bayan ta rufe ƙofa, sai ta zauna a bakin ƙofar. Nan ne fa ta buɗe wannan jakar. Amma kuma buɗe jakar nan ba tare da wata wuya ba, sai ta ga wata iska mai ƙarfi tana kaɗawa daga cikin wannan jakar, yayin da wani baƙin hayaƙi ya fito daga cikin wannan jakar. Sannan kuma sai ta ji muryar wannan tsohuwar tana dariya a kunnenta. Wannan tsohuwa ta fara mata magana ta ce, "Zainabu, jakar da kika ɗauka ba tawa ba ce, ba ki sani ba ma ta asiri ce wannan jakar da kika ɗauka. Wanda ya buɗe jakar nan da niyyar wai shi zai yi sata, to jakar nan dole ne ta bashi wahala." Nan fa nan ta firgita, sai ta rufe jakar cikin sauri, amma kuma wannan murya bata dakata ba. To fa tun daga wannan lokaci ne dai abubuwa suka fara canzawa Zainabu, yayin da Zainabu ta daina bacci kwata-kwata da daddare, yayin da take jin muryoyi suna kiranta daga ƙarƙashin wannan gadon da take kwanci. Abin da yana matuƙar razana ta, yayin da kwata-kwata ba ta iya bacci. Amma kuma abin ɗaura kan shine kullum takan ga wannan tsohuwar da ta sace wannan jakar a kasuwa, tana ganin ta a cikin mafarkinta, yayin da take cewa ta mayar mata da jakarta, yayin da kuma in ta tashi da safe tana tashi ne inda matsanancin zazzaɓi, sannan kuma jikinta yana matuƙar yin rawa sosai da sosai, yayin da kuma in ta rufe idanta tana ganin cewa wuta kamar tana fitowa ne daga cikin wannan jakar, wuta mai matsanancin zafi. Mai sauraro, kada dai ka manta, idan har wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar kararrawa yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Bai mu ci gaba akan labarinmu. Nan fa mutane suka fara la'akari da yanda Zainabu take matsanancin ciwon da yake damunta, yayin da suka fara tambaya lafiya, amma kuma Zainabu ba ta taɓa faɗa halin da take ciki, sannan kuma ba za ta taɓa iya faɗan gaskiya ba saboda wannan abu da ta aikata. Zainabu duk da dai wayannan abubuwan da suke faruwa, amma kuma bata daddara ba, ta je gun wani boka domin neman taimako. Bokan da yake da yawa mutane sun san shi da wajen tsibbace-tsibbace da kuma wasu abubuwa da yake yi, inda Zainabu ta garzaya ta je gurinsa. Lokacin da wannan boka ya buɗe wannan jaka, yayin da ya firgice ga baki ɗayansa, ya ce, "Wannan ba jaka ba ce, wannan jakar tabbas muryar aljani ce. Idan har dai baki maida wannan jakar ba, to za ki tarar da wasu abubuwa marasa daɗi da za su faru a cikin rayuwarki." Zainabu dai fa nan dai ta ƙara firgicewa, ta ƙara rikidewa, ganin cewa yanda bokan nan shi ma gabaki ɗaya ya firgice da ganin wannan jakar ta gurin Zainabu. Amma fa ba wannan ne abin mamakin ba, zuciyar Zainabu yayin da ta nuna mata girman kai, take cewa wannan ai tsohuwa ce, ba abin da za ta gane, me za ta iya yi? Bayan zuciyarta ta gama mata wa'innan raɗe-raɗin ne fa sai Zainabu ta fara cewa gaskiya ba zan mai da jakar nan ba saboda wannan tsohuwa ce ai kawai. Amma fa a wannan daren ne dai wani abu mai matuƙar ba da mamaki ya faru a cikin wannan ƙauyen na su Zainabu. Yayin da Zainabu ta fito daga cikin gida tana mai matuƙar gudu sosai da sosai, gidansu ya kama da wuta, sannan kuma ana jin wasu kururuwa, abubuwa yana tashi daga cikin gidan, yayin da gidan kuma yake ci da wuta. Inda ya yi matuƙar ɗaura kayan 'yan ƙauyen nan ƙauyen gabaki ɗaya, yayin da suka ce, "To me yake faruwa wannan? Ba mu taɓa ganin kalar wannan abun ba." Amma kuma in sun tambaye Zainabu, shiru, babu amsa. Zainabu ganin wannan abubuwan da suka faru, nan fa ta fita da gudu tana faman ihu tana cewa, "Dan Allah ku taimake ni, zan mayar da jakar." Dama an ce wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Zainabu dai ta shirya tsaf dai da safe za ta mayar da wannan tsohuwa wannan jakar tata saboda ganin abubuwan duk da suka faru. Nan fa safiya ta yi, Zainabu ta je gun wannan tsohuwa, yayin da tsohuwa take murmushi, ta durƙusa a gun wannan tsohuwa, yayin da kuma Zainabu take cikin matsanancin kuka, yayin da ta mika jakar gurin wannan tsohuwa. Tsohuwar nan kuwa ta ansa jakar nan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Na gafarta miki, amma kuma ki sani cewa wani abu, sata tana biyan kuɗinta duk lokacin da ta tashi ansa. Bayan komawar Zainabu cikin gida ne ta tarar cewa komai fa ya lalace. Ta zama mara lafiya sosai da sosai, sannan kuma mutane suka fara gudarta saboda ta fara magana da kanta da kanta kamar dai ta taɓu. Wannan abu dai duk da ya faru sanadiyar wannan jaka. Bala'in jakan nan ya bar mata raɗaɗi har da nadama. A ƙarshe dai sai wannan tsohuwa ta ce duk wanda ya ci wata amana da ƙarfi, to amana dole ne za ta dawo ta ci shi. To fa tun daga wannan rana ne dai wannan jaka ta tsohuwa ta zama abun faɗa a cikin gari, yayin da kowa yana maganar wannan jaka. Daga ƙarshe dai wannan labarin yana nuna mana cewa ka guji sata, domin ba kowace jaka ake iya ɗauka a kwana lafiya ba. Kada ka manta dai, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taba mana alamar ƙararrawa, inda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin samun sharhi akan wannan labaran da muke kawo maka. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai albarka. A nan ne kuma muka kawo maka wannan ƙarshen labari. Wani gari wanda yake yammacin Afirka, garin mai suna Tudun Biri, an haifi wasu kyawawa guda biyu wanda tun suna ƙanana, tun suna yaransu, suna yin komai tare ba tare da saɓawa juna ba. Amma kuma abin mamakin shine daga ƙarshe yanda alaƙarsu ta zo ta kasance na gaba tsakanin juna. Kada ka manta dai mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar taka wannan tasha tamu mai albarka, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kuma kai mana like, kai mana comment domin sharhi akan labarin da muke kawo maka. Bai mu ci gaba. Inda mutane da dama in sun zo garin, wannan abotaka tasu tana matuƙar birge su, har suna cewa wannan abotakar ta gaskiya ce sosai da sosai. Amma kuma hakan ba gaskiya ba ne a cikin zuciyar Zulaiha. Zulaiha dai da akwai wata ƴar ƙaramar kwarkwata da kuma ƙaramar hassada a tattare da ita wadda take tasowa hankula a hankula. Bayan shekaru kuwa Rukayya ta fara sayar da kaya a kasuwa, inda take samun riba sosai da sosai, inda kuma Allah ya albarkaci kasuwancin nata. Inda kuma ta fara taimakawa mata marasa galihu, inda kuma mutane nan suka ƙara santa da kuma ta ƙara birge mutane sosai da sosai. Daga nan ne fa wannan hassada ta jikin Zulaiha ta fara fitowa fili, inda take cewa ni ma fa mace ce, amma kuma ya kowa yake yabawa Rukayya. A kwana a tashi ne dai inda Rukayya ta sai sabuwar motarta ta hawa, inda kuma Zulaiha ta kasa barci kwata-kwata. Wannan daren ne kuwa Zulaiha ta je gurin wata tsohuwa wadda ake ce mata Inna Dodo, inda aka ce wannan tsohuwar tana da ilimin ɓoye. Nan fa Zulaiha ta hau roƙonta, tana mata magiya, sannan kuma tana mata kuka, ta ce, "Inna, ina so Rukayya ta rasa farin cikinta ga baki ɗaya a rayuwarta." Nan ne fa Inna ta bata wata ƙaramar kwalba wadda take ɗauke da wani ruwa baƙi a cikinta, inda ta bata ta ce ta je ta zuba a ƙofar gidan Rukayya, yayin da ta tashi shiga da daddare abin zai fara aiki a kanta. Inda bayan dare ya yi kuwa, inda ta fakaici idon mutane, inda ta tarar da ba kowa a ƙofar gidan, ta zuba wannan magani a ƙofar gidan Rukayya. Amma kuma bayan da ta juya za ta tafi gida, nan ne fa ta fara jin wani abu yana motsi a bayanta tamkar ana biyo ta. Tana jin tsoron ta juya bayanta ta ga me yake biyo ta, amma kuma tana tsoron abin da zai je dawo. Nan ne fa wannan asirin ya dawo kanta, inda wata iska mai ƙarfi ta shiga jikinta, inda ta faɗi ƙasa tana mai rawar sanyi. Washe gari kuwa Zulaiha ta tashi cikin wani yanayi mara daɗi, inda ta tashi da kasala a jikinta, sannan kuma ta tashi da zazzaɓi sosai a jikinta. Dai ka manta mai sauraro, ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bai mu ɗora akan inda muka tsaya. Fuskar daɗe ta kumbura sosai da sosai, inda idanta ya kaɗa ya yi jajawur, inda kuma take kuka tana cewa, "Me yake faruwa da ni ne? Rukayya wadda aka yi wa asiri ta tashi lafiya lau, inda take jin daɗin kasuwancinta, yayin da ni kuma na tashi bana jin daɗi." Bayan da Zulaiha ta wuni a cikin wannan yanayi da take ji, inda dare yayi ta kwanta bacci ne, yayin da ta yi mafarkin hannunta yana ƙonewa ƙurmus, sannan kuma wata murya mai ƙara mai ƙaran sosai da sosai tana cewa, "Asirin da kika yi ya dawo kanki." Yayin da ta farka tana kuka, amma kuma ta ƙi gaya wa kowa abin da yake faruwa a wannan lokaci. Halinta ya fara lalacewa, inda ta dawo mai zaman kaɗaici, inda ita kaɗai takan keɓance a ɗaki ta yi zaune ta yi shiru abinta. Ana nan dai, ana nan dai, yayin da lafiya ta ƙi samuwa, inda iyayenta suke neman mata magani a gun mutane kala daban-daban, inda wata rana kuwa bacin ta tashi daga bacci, kawai kwatsam sai kafarta ta kasa tafiya, inda aka yi aka yi ta tashi ta ƙi tashi. Nan fa aka garzaya gurin wani malami mai suna Malam Sani. Malam Sani dai ya kasance shahararren malami ne a wannan garin, yayin da yake gabatar da sallar Juma'a a masallatai yakan Gabatar da sallar Idi ma yayin da sallah ta zo, ko kuma wasu bukukuwan abin da al'ada ta kawo ta shari'ar Musulunci, inda ya kasance babban malami a cikin wannan garin, kowa yana jin maganarsa. Daga zuwan Malam Sani kuwa sai ya kalle ta, sannan ya ce, "Ke kika yi wa abokiyarki asiri, amma kuma da yake zuciyarta tsarkakakkiya ce, amma kuma Allah sai ya maida abin a gare ki," yayin da take kuka take neman gafarar wannan abokiya tata kuma aminiya tata Rukayya. Malam Sani kuwa nan ya ce da Zulaiha ta je ta sami wannan abokiya tata wadda aka fi sani da Rukayya, ta je ta ba ta haƙuri har gida, inda ba da daɗewa ba kuwa ta tashi ta je gidansu Rukayya, inda ta durƙusa har ƙasa tana neman yafiyar Rukayya akan wannan abin da ta yi mata. "Ni na yi miki laifi, ni na je gurin wata boka har na yi miki asiri, ki yafe min don girman Allah kafin na mutu." Tana faɗan hakan ne yayin da ita ma Rukayya take kuka tana rungume da ita a hannunta, saboda ita Rukayya bata taɓa ɗaukan wani ɗan ƙaramin abu ya haɗa su da ita da kuma Zulaiha ba, inda tana matuƙar son Zulaiha tamkar ‘yar uwa wadda suka fito ciki ɗaya da ita. Daga ƙarshe dai bayan ta fuskanci cewa Zulaiha ba za ta yi shiru ba har sai ta yafe mata, inda ta ce mata, "Kar ki damu, ai tun kafin ki zo na yafe miki, Allah kuma ya baki lafiya." Bacin Rukayya ta yafewa wannan abokiya tata kuma aminiya tata, inda ta dawo gun Malam Sani. Malam Sani ya bata wasu addu'o'i da kuma rubutun Alkur'ani wanda kuma za su sa ta ta tuba. Allah yakan iya yafe ma komai, duk wani laifi da kai mai, amma kuma baya yafa shirka. Wannan ba ƙaramin laifi ne da kika aikata ba, amma kuma ki nemi tubar Allah, ki nemi yafiyar Ubangijinki, ki ci gaba da addu'a, ki mai da hankali akan addu'a da kuma azkar da kuma yin sallah akan lokaci. Kada ki wasa da sallah, dan ki riƙi sallah sosai da sosai, sannan kuma ki ringa roƙon Allah ya yafe miki laifin da kika yi masa. A hankali a hankali ne kuwa jikinta ya fara warwarewa, yayin da kuma ta daina zuwa gun bokayen da take yi. Ta fara bin tafarkin Ubangiji, wato Allah mahaliccin kowa da kuma komai, sannan kuma ta fara bin Rukayya kasuwa tana taimaka mata, kai har ma tana taimakon marasa galihu kamar yadda Rukayya take yi da farko. Bayan tsawon lokacin wata 3, yayin da kuma Zulaiha ta dawo da cikakken lafiyarta, inda take komai kamar da ba abin da ya faru. Inda ta canza ga baki ɗaya halayenta waɗanda take munana a da, inda kuma mutane suke cewa Zulaiha ta zama mace mai imani, sannan kuma ta zama mace mai hankali, inda take jan mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Rukayya da kuma Zulaiha suka zama abokai kamar da sukan tafi kasuwa tare, sannan kuma suna yin addu'a tare, sannan kuma sukan taru suna faɗawa mata cewa hassada ba aba ce mai kyau ba, sannan kuma ba aba ce mai ɗorewa ba, ko kuma zuwa gun wani ya ma abin da Allah bai yi ma ba. Abota ba ta taɓa cika har sai kowa ya amince da kowa, sannan kuma kowa yana ganin girman kowa. Wannan labari ya koyar da mu cewa kada ka yi wa wani mugunta kawai saboda kishi, sannan kuma duk abin da kake yi da zuciya mara kyau, to ka sani fa watan wata rana zai iya dawowa kanka. Allah baya taɓa ƙyale marasa gaskiya. Nutsuwa da kuma tsarkakakkiyar zuciya tana kawo nasara da kuma tsira. Mai sauraro, a nan ne muka kawo maka ƙarshen wannan labarin namu. Idan har ka ji daɗin wannan labari namu, to ka danna mana subscribe, kana kuma ka taɓa mana alamar ƙararrawa, yanda za mu ringa sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kana kai mana like, ka mana comment domin yin sharhi akan labaran da muke kawo maka. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. A cikin wani gari da ke kudancin Afirka da akwai wani matashi mai suna Faruk. Faruk dai ya kasance ya taso a cikin talauci, yayin da mahaifinsa ya rasu, yayin da kuma mahaifiyarsa ta kasance mace ce wadda take yin aikin hannu, wanda take neman masa abinci domin su samu su tsira da mutuncinsu. Assalamu alaikum mai sauraro, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Duk da kuwa wahalhalun da suke fuskanta a cikin rayuwarsu, Faruk bai taɓa ƙorafi ba, domin yana dogaro ne da Allah, saboda yana tawakkali ne da abin da Allah ya basa, sannan kuma yana yin ƙoƙari ya taimakawa mahaifiyarsa iya iyawarsa. Wata rana bayan Faruk ya dawo daga gona, yana cikin tafiya sai ya ga wani tsoho a gefen hanya, yayin da tsohon ya yi matuƙar tsufa, yayin da gabaki ɗaya jikin shi ya saki, ba shi da ƙarfi ko na misƙala zarratin, inda yake neman taimako, yake neman a taimaka mai a ɗora mai wani kaya. Ya ce, "Baba, ai ba za ka iya ɗaura wannan kayan ba, bari in taimaka maka." Duk da cewa kuwa mutane suna wucewa a hanyar sosai da sosai, Amma kuma Faruk shi ne kaɗai ya tsaya ya taimaka wannan tsoho ya kai wannan kayar har cikin gidan wannan tsoho. Tsohon ya kalli Faruk cikin girmamawa da kuma ganin cewa ya taimaka mai, ya ce, "Yaro, kai dai Allah ya maka albarka, abin da ka fito nema Allah zai baka shi, Allah kuma zai taimake ka akan duk abin da ka sa a gaba." Faruk bai ɗau addu'ar wannan tsoho da wani abin girma sosai ba, sai dai kuma Faruk ya ji daɗi matuƙa gaya a cikin zuciyarsa. Ana nan dai, ana nan dai, washe gari bayan wannan Faruk ya taimaki wannan tsoho, sai wani attajirin mai kuɗi ya shigo cikin gari yana neman ma'aikacin da zai ringa mai aiki, saboda wanda yake mai aiki ya tafi ya koma garinsu. Shine ya shigo cikin gari yana neman wanda zai ringa mai aiki. Nan fa ya haɗu da Faruk, yanda ya ga nutsuwarsa da kuma kamewarsa da kuma hankalinsa. Nan fa yana ganin Faruk ya ce, "Wannan yaron matashi ne, kuma duk inda yake daga gidan talauci ya taso, ni zan taimaka masa." Yana faɗa haka ne a cikin zuciyarsa, sai Faruk suka haɗa shi ido da wannan attajirin mai kuɗi. Nan fa Faruk ya yi wa wannan attajirin maganar sallama, sai ya ce mai, "Salamu alaikum, kana neman wani ne?" Sai wannan attajirin mai kuɗi ya ce mai, "A'a, ba wanda nake nema." Sai ya je kusa da shagon su Faruk, sai ya tambaya ya ce, "Wannan bawan Allah, dan Allah yana da riƙon gaskiya da amana?" Sai suka ce mai, "A'a, ai in gaya maka, duk kasuwan nan ba wanda ya kai wannan matashi gaskiya kuma da riƙon amana, saboda yaron yana da matuƙar hankali, gashi da hazaƙa, gashi ba fiye yin fashi ko kuma kaga bai zo gurin aiki ba haka kawai, sai dai in wani abun ne ya sa bai zo ba." Wannan attajiri kuwa ya yi matuƙar jin daɗin wannan magana da maƙotan shagon su Faruk suka gaya mai, saboda haka ya yi matuƙar farin ciki, inda ya ƙara dawowa gun Faruk. Nan fa ya tsaya yana kallonsa kafin ya ce da shi, "Kai wannan matashi, yaya sunanka?" Sai Faruk ya juyo cikin jin daɗi ya ce, "Sunana Faruk." Sai ya ce, "Suna mai daɗi kuwa." Ya ce, "Yanzu aikin wa kake a nan?" Sai ya ce, "Ina gama fitowa da wannan malamin kaya ne kafin ya biya ni in kuma je in nemo abin da zan ƙara yi." Sai ya ce, "Ka zo mana, ni zan ɗauke ka aiki." Faruk ya yi matuƙar jin daɗin abin da wannan attajirin mai kuɗi ya gaya mai, inda ya yi farin ciki ya murna, inda har murnarsa ta fito fili. Inda wannan attajiri ya ce mai, "Kai dai ka kwantar da hankalinka, yanzu gama aikin mu tafi." Sai ya ce, "To ba damuwa, na ma gama, kawai yanzu zuwa zan yi ban kuɗi na." Nan fa Faruk ya je gun wannan wanda yake fito mai da kaya a shago, sai ya ce, "Malam, na gama fito ma da kayanka gabaki ɗaya." Sai ya ce, "Kai, ina ka san wancan attajirin mai kuɗin?" Sai ya ce, "Ni ma ban san shi ba, ina tsaye ya zo ya ban aiki, ya ce in zo, ya ɗauke ni aiki." Sai ya ce, "Kai, ka san waye wancan kuwa? Shi ya fi kowa kuɗi a garin nan, saboda ana ji da shi, saboda duk wasu ma'aikata da ka gani a cikin wannan kasuwa to sun taɓa zuwa suna yin ciniki da shi. To kuma don haka tun da ya baka aiki ba za ka iya ba." Wannan mutumi yana so ne ya kashe wa Faruk zuciyarsa, amma kuma Faruku ko ƙir bai ji ba. Ya ji kishin, ya ce, "Wannan mutumin daman baya so na, baya son ganin ci gaba na, ya fi so kullum in zo in ta mai bauta." Faruk ya yi la'akari ga abin da wannan mugun yake gaya mai, sai ya ce da shi, "Kaga kawai ni dai yanzu abin da na zo kawai ka ban kuɗi na in tafi in je in mai aiki, saboda ya ɗauke ni aiki, kuma daga yau ba zan sake zuwa gunka ba in ma aiki, saboda ni ma yanzu an ɗauke ni aiki, ni ma yanzu Allah ya taimake ni." Nan fa wannan ya basa kuɗinsa, inda ya ƙara dawowa gun wannan mutumi mai arziki, inda suka tafi. Sun yi tafiya mai tsayi, inda ya fara ganin alkhairan wannan mai matuƙar arzikin, inda ya fara ganin tun daga kasuwa da za su tafi ya ce, "Kana da abin hawa ne ko kuma jaki ko wani abu?" Sai ya ce, "A'a, ba ni da komai, a ƙasa nake tafiya." Inda tun daga nan ya siya mai wani lafiyayyen doki, inda dokin yana da matuƙar tsada, bai taɓa tunanin zai zama mallakinsa ba, inda daman ɗazu da safe da ya wuce yana kallon ana fitowa da dokin, inda ya kalli dokin ya ce, "Wannan dokin gaskiya an ba mai matuƙar arziki ba ne zai iya hawa wannan dokin, talaka kamata ba zan iya hawa wannan dokin ba." Sun yi tafiya mai nisan gaske kafin su zo wani hamshakin guri, inda ya ce da shi, "Kai kaga Faruk, wannan ne masana'anta ta, nan ne ofis ɗina, sannan kuma a nan nake gudanar da dukkan harƙallolina, ma'ana a nan nake gudanar da dukkan kasuwanci na. Kaga a nan kai ma za ka zauna, kai kawai abin da za ka riga Kulan min da shi saboda naga kana da riƙon amana, sa'annan kuma naga kai daga gidan talauci ka fito, kai ne kaɗai ne zaka iya min wannan abun, kai ne zaka ringa luran min da duk wani shige da fice da kaya, ka gane? Sai Faruk ya ce da shi, "Na gane, yallaɓai." Sai ya ce, "A'a, ba sunana yallaɓai ba, sunana Malam Bala." Nan fa wannan attajirin mai kuɗi ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bawa Faruk. Faruk ya yi matuƙar jin daɗi sosai da sosai, inda ya dawo gida ya nuna wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta yi farin ciki, ta yi murna sosai da sosai, inda wani kawunsa ya zo ya yi shi ya taya shi shi ma da murna, inda suka yi ta farin ciki suna murna, inda suka tashi suka yi wa Allah godiya, suka yi godiya ga wannan alkhairi da ya zo musu har gida, inda sun yi murna sosai da sosai. Faruk da albashin shi na farko da wannan attajirin mai kuɗi ya bashi, ba abin da ya fara yi face ya fara siya wa mahaifiyarsa sabon zani ta fara ɗaurawa kafin ya siya wa kansa, saboda yana matuƙar alfahari da mahaifiyarsa. Ya siya mata zani mai kyau, sa'annan kuma kawunsa shi ma ya siya mai wani yadi mai matuƙar kyau inda ya bashi, inda shi ma ya siya wa kanshi wata riga mai kyau ya sa, ya canza musu gida, inda gidan daman da suke zaune a ciki na haya ne. Ya canza musu gida, ya siya musu wani gida mai kyau sabo, inda shi ma ya ne yake neman ya yi aure, inda mahaifiyarsa ta ce, "Wannan abu ne mai kyau, ka samu kai ma ka yi aure ka haifi 'ya'ya in ga jikokina." Amma kuma abin da Faruk ne bai sani ba shine gabaki ɗaya 'yan kasuwar nan ba su ji daɗin abin da aka yi wa wannan Faruk ɗin ba. Gani suke ga su nan sai wani talaka za a ɗauko wannan ya bashi matsayin manajansa mai kula mai da komai da komai. Gaskiya su ba ji daɗi ba. Sun yi matuƙar jin haushin haka, inda suke mai mugunta, inda kuma suke nuna mai hassada su a fili, inda shi kuma bai damu da wannan abun da suke mai ba, yana gaya musu cewa wannan ba komai ba ne. Ta ɓangaren wannan mai kuɗi kuwa ya ji duk maganganun da suke yi akan wannan matashi Faruk, inda shi kuma ya ce duk wanda yake ganin bai yi daidai ba ya zo ni ya tunkare ni, ba wai ya ringa nuna wa yaro gaba ko kuma ya ringa zinɗan shi ba, ya ringa ce mai munafiki. Yaron nan ba abin da ya min, ni na ga hankalin shi da kuma ƙwarewar shi da kuma nutsuwar shi. A cikin ku duk in na ce zan ɗauko ku duk cutata za ku ringa yi, amma shi kuma naira ƙwandala ta ba zai ɗauka ba a matsayin mugunta, saboda yanda ya taso baya so ya dawwama haka, saboda haka zai riƙe min gaskiya da amana. Amma ku in na ɗauko ku ba zan taɓa samun abin da nake so ba, duk mugunta za ku yi min a junanku. Amma kuma tun da na ɗauko wannan shi ya san darajar ɗan adam, shi ku kuma in na ɗauko ku gabaki ɗaya zame min matsala za ku yi a rayuwata. Ba da wani daɗewa ba wannan Alhaji ya yarda da Faruk sosai da sosai, yake ce mai da akwai wata 'yata mai suna Salma, inda za ka amince da na aura ma ita, yarinya ce wanda ta yi karatun likita, inda yanzu haka likita ne, tana da ɗan ƙaramin asibitinta wanda ni na gina mata, inda take cewa, "Baba, duk wanda ka zaɓa min ni na yadda, ba za ka taɓa zaɓa min wanda zai cutar da ni ba, ni na san waye kai." Inda na ce mata da akwai wani yaro na mai hankali ga tarbiyya, inda yaron yana da matuƙar nutsuwa, na kwatanta mai kai, ta ce eh gaskiya ita ma kana burge ta, inda ta ce in dai za ka yarda ita tana son ka kuma za ta aure ka ku zauna har ƙarshen rayuwa. Inda ya ce yanzu kuma kai kaɗai nake jira, inda za ka amince a nan ba da daɗewa ba sai a yi auren ku. Faruk ya yi matuƙar jin daɗin wannan abu da aka gaya mai, daman yana so ya aure amma kuma bai san wa zai aura ba, saboda gabaki ɗaya shi ta inda Allah ya yo shi baya kula mata, baya ma yin inda suke yi, inda shi kawai wannan ɗinsu da su shine su gaisa ya wuce su wuce. Saboda haka shi ya yi matuƙar jin daɗin inda wannan Alhaji ya mai, inda ba da daɗewa kuwa ba aka sa ranar aurensu da ita da wannan Salma, inda Salma yarinya ce kyakkyawa, inda shi kuma ya kasance shi ma dai da kyansa ba za a ce mai dai ba shi da kyau ba, inda sun yi matuƙar farin ciki a junansu, inda mahaifiyarsa ita ma ta yi farin ciki sosai da sosai, inda aka yi murna aka yi babban shagali a cikin garin wanda ba a taɓa yin kalarsa ba, inda suka zauna cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna. Tsuntsaye wanda a ciki da akwai wasu yara wanda suka taso suna matuƙar son junansu. Ibrahim da kuma Amina sun girma tare, yayin da wani lokacin takan kai ga suna sa takalman junansu, ɗaya sa wari ɗaya, ɗaya sa warin ɗaya.
Inda suka yi matuƙar shaƙuwa sosai da sosai, inda har iyayensu ma saboda wannan shaƙuwar da take tsakaninsu suka zama tamkar 'yan ahali ɗaya, bacin kuma ba abin ba haka ba ne. To mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu. Dan wannan shine farkon ziyartarka wannan tasha ta mai albarka, muna so ka danna mana subscribe, kana ka taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Inda sukan yi wasa sosai da sosai, inda wani lokacin su shiga daji, inda kuma wani lokacin suna zama a wata gefen wata ƙatuwar babbar bishiyar kuka, inda wani lokacin kuwa ana samun su ne a bakin rafi sun je suna wanka suna kuma watsa ruwa a junansu. Shekaru sun shuɗe, sa'an nan kuma su kuma sun fara tasawa zuwa girmansu. Lokacin da Ibrahim yake jin ya kai wani manzali wanda zai je ya fara neman na kansa domin yana so ya auri yarinyar nan Amina. Amina dai ta shiga ran shi sosai da sosai, inda tun suna yarinya. A wata rana inda sama ta yi wani duhu, ta yi wani baƙi ƙirin, yadda ka san wani abu ne ya rufe ta da wani gagarumin baƙin abu, inda gabaki ɗaya mutane kowa ya firgice, inda kuma a lokacin ana matsanancin ruwan sama. A daidai lokacin da aka fara matsanancin ruwa mai ƙarfi ga kuma iska mai kaɗawa da ƙarfi, daidai lokacin ne kuma kogin da yake gefen garin ya tumbatsa, ya yi ambaliya, ya fara shigowa cikin garin, inda mutane suka rikida suka ruɗe ganin wannan abu da yake faruwa. Kai ka ce tamkar wani fim ne aka tsara a gurin. Kogin nan dai ya matuƙar tumbatsa sosai da sosai, inda aka ce ba a taɓa ganin irin wannan abu da ya faru ba, inda lokacin da wannan abu yake faruwa mutane sun ruɗe sosai da sosai, inda tsofaffin garin suka ce tun tasowarsu su ba su taɓa ganin kalar wannan abin da ya faru ba. A daidai lokacin da mutane suka firgice, shi kuma lokacin Ibrahim ya fita kasuwa domin ya je ya yi fafutukar abin da zai nemo domin ya zo ya auri Amina. Lokacin ne dai aka fara wannan ruwa. Wannan ruwa ya fara ne da matsanancin ƙarfi, inda Ibrahim shi ma ya ruɗe. Lokacin Ibrahim ya yi shawarar cewa kawai direct zai je gidansu Amina domin ya taimake ta saboda ganin ruwan da ake yi. Ibrahim ya taso ne maraya, ba shi da iyaye, a hannun maƙotan su Amina yake zaune. Ibrahim bacin ya fita ya nufo hanyar gidansu Amina, sai abin ya bashi tsoro tamkar kai ya je, sai kuma daga nan ya tuna da alƙawarin da ya yi wa Amina na zai kare ta, zai kuma kare danginta har abada. Sai dai isar Ibrahim ba da wuya ba sai ya tadda gabaki ɗaya gidan ruwa ya cinye shi, ruwa ya yi ambaliya a gidan gabaki ɗaya, ruwa ya mamaye ilahirin gidan baki ɗaya har da kewayen ma. Ibrahim ya yi ƙoƙari ya shiga cikin ruwan nan, sa'an nan ya ɗauko ƙarami daga cikin ƙannan Amina, inda ya yi ƙoƙari ya fito da su bakin fili, inda yana ƙoƙarin ya samar musu inda za su fake kafin ruwan ya ɗauke. Amma ina, bisa ruwan nan ba mai ɗaukewa ba ne. Ruwan nan an fara yin shi ne misalin ƙarfe 12 na rana, inda ana ta yin shi, ana ta yin shi, inda Ibrahim yana ƙoƙari ne da ya farantawa Amina ganin wannan abin da ya mata, inda ita kuma ta ɓangaren Amina ta rikice, ta ma rasa gane kowa banda Ibrahim, ba wanda take ganewa banda ƙaninta kuma. Sannan kuma lokacin da Ibrahim ya ce ku tashi mu hau kan wani tsauni, da akwai wani tsauni a garin wanda babba ne ya shahara a garin gabaki ɗaya, inda ana ce mai Dutsen Zirare. Dutsen Zirare dai ya kasance wani babban dutse da suke hawa lokacin suna ƙanana, suna wasa a kan shi. Sa'annan kuma manya-manyan mutane su ma suna zuwa gurin su abin da suke so su tashi su tafi. Inda wani wannan lokacin kuwa suka ce su je su hau saman kan wannan dutse, inda yawa 'yan garin gabaki ɗaya ya ce musu mu je mu hau kan wancan dutse, in ba haka ba wannan ruwan zai ambaliye mu gabaki ɗaya. Inda ruwan ya taso da ƙarfi ba wanda zai iya dakatar da wannan ruwan. Ai kuwa ba da wani daɗewa sosai ba garin nan ya dawo daidai, wannan ruwan ya tafi tamkar ba a garin aka yi wannan ambaliya da ta wakana ba. Nan fa mutane suka hau murna.
Su kuma Ibrahim da Amina suka ci gaba da soyayyarsu, inda soyayyar ma ta fi da sosai da sosai, inda suka fara soyayya mai ƙarfi har mutanen gari ta kai ga sun gane wannan soyayya da suke yi. Nan fa mutane suka ce gaskiya ya kamata a samar muku wani abu, a yi muku aure a tsakaninku tunda kuna son juna. Inda mutane suka ce ko baka da komai, mu za mu nemo ma sana'a, za kuma mu gina ma gida, za kuma mu samar ma abincin da za ka ringa ci kafin Allah ya sa kai ma ka fara kasuwanci naka. Nan fa mutane suka hau murna, suna cewa, suna ihu, suna cewa eh, Ibrahim na Amina, Ibrahim na Amina, inda su kuma suna murna, suna farin cikin wannan abu da ya same su. Ana nan ana nan ne dai lokacin an sa bikin Ibrahim da Amina saura kwana 10. Lokacin Ibrahim yana ta fafutukar yadda zai yi ya faranta wa Amina, ita ma tana ƙoƙarin yadda za ta daɗaɗa mai ga abubuwan da yake kawo mata, inda abubuwan da yake kawo mata ya fi ƙarfin samun shi, amma ta san da yana matuƙar ƙoƙari, amma tana ƙarfafa mai gwiwa tana cewa wannan abubuwan da kake min ni na gode haka, ka je kai ma ka samu wani abin da za ka yi ka faranta wa ranka, ni kaka damu da ni. Ta ce mai ni kaka ina da 'yan uwa, kai kuma ba ka da kowa a nan, ka taso maraya ne kai, shi yasa nake ce ma kai kawai kai abin da za ka faranta wa kanka, kai abin da kai ma za ka ji daɗi, ka samu ka yi mana gida mai kyau, kai ma ka ji daɗin in ka dawo daga aiki ka zauna ka huta. Sai ya ce eh haka ne, ban tare numfashin ki ba, amma ni kawai ina so in daɗaɗa miki ne saboda ke ga baki ɗaya ku gidanku kun taimaki rayuwata, kun yi min abin da wannan ƙaramin abu ne ma wai in saka muku da shi. Maganganun da suke fitowa daga bakin Ibrahim sun so su sa Amina kuka, amma saboda dauriyar zuciyarta ta yi shiru ba ta yi kuka ba, saboda ta san in ta yi kuka zai ga kamar iyayensa take kuka, shi ma zai tuno iyayensa kawai ya fara kuka, shi yasa ba ta yi kuka ba. Amma ta ji ba daɗi sosai da sosai akan yanda iyayensa suka mutu suka bar sa, amma kuma ba laifinsu ba ne, ƙaddararsa ce a haka. Washe gari kuwa da sassafe sai aka ga gari ya ƙara yin baƙi, inda ya yi ma baƙi sosai da sosai fiye da wancan lokacin da ya a baya. Mutane sun shiga firgici, sun shiga ruɗani ganin cewa garinsu fa zai sake yin wannan abu da ya taɓa yi a baya. Inda mutane suka firgice, wasu suka fara cewa gaskiya ba za su zauna a wannan garin ba har wannan ruwan ya zo ya tadda su, saboda wancan karan sun sha wahala matuƙa gaya akan yadda ruwan nan ya zo ya yi musu da garinsu. Wasu gidajensu sun rushe, wasu kuma mahallan zamansu ma gabaki ɗaya ba ma su san inda suke ba, inda wasu kuma sun raunata, wasu sun jikkata sosai da sosai. Fa Ibrahim ganin abin da yake faruwa sai ya ce ni ba inda zan je, Amina ba inda za mu je, mu mu zauna, ba abin da zai same mu in Allah ya yarda, Allah zai kare mu. Yanzu ana yanayin kalar wannan damunar ce, in muka ce za mu fita mu tafi wani gurin ba mu san inda za mu je ba, kuma ba mu san hannun da za mu faɗa ba. Nan fa suka ce gaskiya ne, wannan batun naka gaskiya ne. Wasu daga cikin 'yan ƙauyen sun yarda da shawarar da Ibrahim ya ba da na cewa kar kowa ya fita daga cikin wannan gari saboda ba su da kamar wannan gari. Inda kuma wasu suka ce kai yaro ne, ba za ka gane komai ba, mu gaskiya fita za mu yi saboda mun sha wahala wancan karan da abin nan ya faru. Inda Ibrahim ya ce in Allah ya yarda ba abin da zai faru, mu zauna mu ta addu'a, Allah zai kawo mana mafita. Nan fa bai gama rufe bakin shi ba sai aka fara yayyafi. Wasu sun gudu da dama daga cikinsu, wasu kuma sun tsaya sun ce in Allah ya yarda ba ma abin da zai same mu. An yi ruwa sosai da sosai, amma kuma ruwan bai kai kalar waccan ba, saboda wancan ya yi ɓarna ne sosai da sosai, inda ya ɓarnata wasu da yawa daga cikinsu. Mutane sun ji tsoro saboda kan ruwa ya tafi da su, amma kuma ruwan bai kai yawan wancan ba. Inda mutane suka yi farin ciki suka ce ruwan mun ji daɗi bai kai kalar wancan ba, saboda haka kai Ibrahim ka shirya, daman gobe ne za a yi ɗaurin aurenka da kai da Amina. Washe gari kuwa an yi kyakkyawar shiga, kowa ya yi kyau abinsa, sannan kuma Ibrahim da Amina sun yi matuƙar kyau a cikin shigar da suka yi na farin kaya da kuma kaya kala-kala, inda suka sa mabambantan kaloli, wasu su sa shuɗi, ja da kuma ruwan ɗorawa, inda wasu kuma sun yi shiga wata kala daban, inda kowa ya yi matuƙar kyau a garin, inda Aka yi gagarumin biki wanda ba a taɓa ganin kamarsa ba a cikin wannan gari, inda an yi daɗe ana yin kiɗe-kiɗe da kuma raye-raye, inda Amina da kuma Ibrahim sun yi matuƙar matuƙar jin daɗin yadda mutane suka so ƙaunarsu tun suna yara, sannan kuma suka ɗora musu aure har yanzu inda suka kai ga munzalin yin aure. Amina dai da Ibrahim an kafa musu ginshiƙin ko kuma a ce ɓargon fara rayuwa.